Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 26.
Haba ya Sadauki, sai ka dinga yi min abubuwa kamar ni ba matarka ba ce. A ce ba ka da lafiya har haka ni ban ma sani ba. Fi sabidillahi an min adalci kenan. Nihal, ki yi haƙuri kin ji? Amma yaushe zan dawo? I really need to come and see you. Ba yanzu ba, ki zauna sai cikin jikinki ya yi ƙwari, ba na son shirme. Yawo za ki yi da cikin? Me za ki zo ki yi in kin dawo a nan ɗin? Zan zo na ganka nan da kwana 2. Kuka ta saka masa a waya, don Allah ka bar ni na zo, wallahi ba na cikin natsuwa, sai na zo na ganka. Cikin tsawa ya ce, Nihal, I have broken. Cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri. Bai saurare ta ba ya datse kiran, yana mai jin zafin abin da ya mata, amma ya zai yi? Idan har ya nuna mata sanyi-sanyi za ta dinga roƙonsa ne har sai ta yi galaba a kansa. Ba ya fatan ta dawo a kuma tsunduma ta a cikin abin da bai shafe ta ba. Direba mai suna Aƙilu da kuma 'yar aiki mai suna Junaina suna durƙushe a gaban mai girma gwamna, mahaifin Kalisa. Sai da ya gama abin da yake sannan ya ɗago kai ya kalle su ya ce, Aƙilu, mece ce matsalarka a rayuwa? Dabarbarcewa Aƙilu ya yi ya shiga rububin nan da nan ya ce, ranka ya daɗe, gaba ɗaya wallahi tsorata na yi, amma ba ina nufin tona wa Hajiya asiri ba, don Allah ka gafarce ni. Murmushi gwamna ya yi, zan iya kashe ka a nan in binne ka, wanda ya ji ko ya gani, kai ko da an jima me za a yi? Da sauri ya ƙara rusunawa. Ka yi min aikin gafara ranka ya daɗe don Allah. Dariya mai sauti ya yi. Duk iyakar yadda ka so ku kwance baka isa kaucewa kaidina ba, saboda haka zan baka zaɓi biyu masu sauƙi, idan fa ka so su zo maka da sauƙi. Bai yi magana ba gwamna ya ci gaba. Za ka tsaya ka bayar da shaida irin ta ƙarya akan Nihal ita ce ta shirya komai, ta ce ku ɗaura a kan Kalisa, kai da wannan matar. Idan kai haka ka kafe akan haka, zan baka naira miliyan 200, ke ma zan baki naira miliyan 100. In ya so daga zaran kun gama ba da shaida ka aure ta, sannan ku ce kun ajiye aiki, ku canza gari mai nisa, ka je ka yi ta kasuwancinka. Da sauri ya kalli gwamna, ranka ya daɗe, miliyan 100 fa ba 100,000 ba, wallahi zan yi, ni dama rashin abin yi ne ya haɗa ni da wannan baƙar jarabar, zan yi abin da ma baka ce in faɗa ba, tabbas zan haɗa da tabbas Hajiya Nihal ta ce mu yi. Hakan ma zai dagula maganar son takarar shugaban ƙasa da mahaifinta yake yi. Idan Allah ya so sai ka mulki ƙasar nan nan gaba kaɗan. Junaiba ma haka ta ce to ta amince. Nan da nan DPO ya tabbatar ma mai girma gwamna da kanshi zai jagoranci abin, shi ma ya gangara da miliyan 50. Nihal tana cikin masarauta gangamin motar 'yan sanda ya riske ta, tare da 'yan jarida da masu ɗaukar rahoto don su yaɗa gidajen tibinsu. Bacci ma take yi sanda wannan tashin hankali ya riske ta. A wannan lokacin kuwa Muj shi ne sarkin wannan masarautar. A natse ya fito daga fadarsa zuwa wurin da hayaniyar ke tashi. Kallon ma'aikatan tsaron ya yi tare da 'yan ɗaukar rahoto sannan ya ce, ba a mana hayaniya a nan mu sam, mene ne ya shigo da ku har cikin masarautar Daulatu Dinar da wannan gayyar kuka tashi hankalinmu? Wani ɗan sanda daga ciki ya rusuna tare da cewa, Allah ya ja zamaninka sarki, daga babban birnin tarayya muke, mun zo ne mu tafi da yarinyar Sanata President mai suna Nihal. Gyara tsayuwarsa ya yi sannan ya ce, What are the charges? Police ɗin ƙara rusunawa ya yi. Ana zarginta da kashe jariran kishiyoyinta da ke haifa ma mijinta. Na farko ta baiwa boka ya yanka jaririn ya saɓa a turmi, wai zai binne saboda ubanta ya zama shugaban ƙasa nan da gaba. Na biyu kuma ta baiwa wani bokan an babbaka jaririn da wuta sai da ya ƙone ƙurmus ya mutu. Shi ne ta gudo nan. To amma da aka matsa bakin wacce ta fita daga jinjirin, sai kawai ta tabbatar mana cewa wai ita ce ta sanya ta, kuma ta gudo nan garin. Murmushi Muji ya yi, da farko ka ce ana zarginta, daga baya kuma kana ba da tabbacin ita ta aikata. Wanne zan ɗauka? Ranka ya daɗe, ai ita ɗin ce ma. Abubuwan da ma'aikatan gidan ke ta tonawa ita ta saka su, ai abun ba a magana. Gaba ɗaya kowa ya gama tabbatarwa ita ɗin ce kawai.
Jinjina kansa ya yi, idan har binciken da zan yi ya tabbatar min da cewa ba ita ba ce ba, ka tabbata zan maka abin da ba ka yi tsammani ba. Yana dariya ya ce, yallaɓai, wane bincike ne a duniyar nan zai tabbatar ba ita ba ce ba? Tunda ita ɗin ce kuma gaskiya ta bayyana. Matsalar da aka samu ɗaya masu ƙarfin iko ta taɓa. Jikan shugaban ƙasa da gwamna. Wallahi wannan karan Rawani sai dai ya yi haƙuri saboda an fi shi ƙarfin iko. Maganar ta daki Mud, sai da ya ɗaga sosai ya kalli ɗan sandan a jikin rigar 'yan sanda ya karanci sunansa. Hannu ya miƙa masa suka yi musabaha. Ɗan sandan gani ya yi ai ya cinye Humud ya ce, da za a zama jajirtattun folis irin na ƙasar nan da mun huta. Ina alfahari da kai, ka je ka sanar da wanda suka turo ka ɗauke ta cewar Rawani ya ce zai kai ƙanwarsa a gaban hukuma da kansa gobe da safe. Tsaye inda ran Mahmud ya yi mugun ɓaci sanda ya haɗa da ƙararsu tukunna. Nihal kasa tsayuwa ta yi don a gabanta komai ya faru. Haka suka ja ta ciki aka yi ta rarrashi. Jaridar Yamma kuwa ta wannan ranar da labarin aka fara a shafin farko. Tunda Hakim ya ji wannan labarin hankalinsa ya yi mugun tashi. Bai samu rintsawa ba sai sanda jirginsa ya sauka a garin washegari ƙarfe 10 na safe. A airport a gaban kowa ya rungume ta, ita ɗin ma rungume sa ta yi, ta soma wani kuka mai tsuma zuciya. Ya Hakim, so suke yi su kashe ni. Bayana suke so su gani, don Allah ka cece ni. Wallahi ina cikin tsananin damuwa, ina cikin tashin hankali. Ban ji ba, ban gani ba, an bi an tsane ni. Haka ta yi ta surutai gwanin tausayi, duk dauriyarsa sai da ya yi ƙwalla. Hafsat ma kuka ta yi. A mota ma tana jikinsa yana faman rarrashi. Nihal, idan mun je kotu, be brave enough kin ji? Kar ki karaya, za ki iya da su. Ɗagowa ta yi da sauri, ya Hakim, kotu? Jikin Nihal yana rawa ta furta hakan. Sun yi ma abun shigar sauri, yau za a fara zama. Shiru ta yi bata ce komai ba, zuciyarta ta mata murs, ba ta tunanin komai don kwanyarta ta tsaya cak. Kotu. Lokacin da aka ajiye Kalisa da kuma Nihal a cikin cage na kotu, duk tambayar da za a yi wa Kalisa ba za ta amsa ba, sai dai bin mutane da kallo. Dama an kawo medical report da ke tabbatar da rashin lafiyar ƙwaƙwalwar da Kalisa ke fama da su tun bayan faruwar abin. Daga nan lauyoyi suka fara ɗaukar suka dira a kan Nihal. Ganin abin da su Zainaba suka ce ya sanya Nihal da aka tambaya ta faɗa amsa kamar haka. Ba ni da wani abin da zan ce face na bar wa Allah. Duk abin da Allah ya tsaya a cikin ƙaddarar ɗan adam ba zai tsallake ba sai ya faru a kan shi. So kuke yi in ta rantsuwa ina kare kaina? Ba zan rantse ba ni kam. Abu ɗaya na sani, ba zan taɓa amsa laifin da ba nawa ba. Ku yi duk abin da za ku yi da ni, amma ban san komai ba akan hakan. Kuma ko da za mu shekara miliyan a nan, amsar dai ita ce ban san komai ba. Idan kun so ku kashe ni, amma ku zare mahaifana daga wannan maganar. Laifina ɗaya haɗa kishi da Kalisa, ita ce ƙaddara mafi muni da ta taɓa afkuwa a rayuwata. Na kuma barta da fitowar rana da faɗuwarta. Allah ya yi min sakayya akan sharrin da ta yi min. Alƙalin nan da nan ya fusata, rashin kunya zaki mana? Kallonsa ta yi amma murmushi kawai ta masa bata ce komai ba. Nan da nan ya tabbatar da laifi a kanta ta hanyar shaidu, sannan ya yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Hakim miƙewa ya yi, ita ma kuma sai ta soma ganin dishi-dishi. Cage ɗin ta miƙe sannan ta soma ambatar sunan Allah. Ɗan tayin cikinta sai da ya juya. A hankali ta soma yin baya-baya, nan take ta tafi luuu. Gaba ɗaya Hakim rikicewa ya yi, ya tallafo ta tare da riƙo ta. Nihal, wayyo Allah ku taimake ni. Ƙaramin ciki ne a jikinta, kar ta kuma yin ɓari. Da sauri Kalisa ta kalli inda suke, cikin ɗaga murya ta ce, ciki kuma? Wallahi ba ku isa ba. Bayan boka ya gaya min babu wacce za ta ƙara haihuwa da Hakim sai ni. Boka baya ƙarya, duk abin da ya ce zai faru zai faru, sai idan dai shege kika yi ba cikin Hakim ba ne. Gaba ɗaya sai kallo ya koma sama. Cikin mamaki Ummi ta miƙe, ke da aka ce baki da hankali ta yaya za ki je gun boka? Dariya ta yi, duniya nake nema da mulki tunda na aminta na yi zina da wani mijina da aurena.
Meye ba zan yi ba? Na kashe ɗana da na haifa saboda in zama wata a duniya, zan iya kashe kowa, ni ce na kashe yaron Hudi na mallaka wa Nihal, na maƙala wa Nihal, yanzu kuma mahaifina ne ya maƙala wa Nihal. Dole sai mun mulki ƙasar nan, har uwar mijina ce a kashe saboda ya mata biyayya. Gaba ɗaya a cikin kotun kowa ya fara salati, dama mahaifinta bai zo ba sai da Mr. President. Gaba ɗaya Kalisa tamkar wata zararriya haka ta gama tona asirin kanta da kanta. Zuciyar da ba ta so ta furta, amma gaba ɗaya bakinta duk wani sharrin da take shiryawa, wanda ta yi da wanda ta aikata duk sai ta faɗa a wurin. Nan take alƙali ya ce a ɗaure ta sai an gama sabon bincike a kanta. Hakim Nihal a hannunsa da gudu ya bi bar kotun. Wasu police sun so hana shi fita da ita, ya daka musu tsawa, dole suka nemi hanyar bi suka shafa musu lafiya. Dukkanin wani bincike ya tabbatar da laifi a kan Kalisa. Ita kanta ba za ta iya cewa ga dalilin ta na gaya wa duniya gaskiya ba. Abu ɗaya ta sani can ƙasan zuciyarta ba haka ta so ba. Ta rasa dalilin da ya sa gaba ɗaya da zarar an tambaye ta sai ta yi ta ba da amsar gaskiya. Wannan ya sanya aka yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya, amma ƙememe mahaifinta ya ɗaukaka ƙara tare da cewa sam bai yarda ba, wannan ƙazafi ne kuma dole ya karɓi belinta. Mr. President cewa ya yi a ƙyale ta da wannan hukuncin ya yafe mata, amma gaba ɗaya mahaifinta ba wai ya gama sharewa ba ne, don haka ya shirya tuntuɓar Hakim makomar aurensu. Har lokacin bata dawo cikin isasshen hankalinta ba, saboda abin da ya same ta. Yadda take kwance haka al'amarin zuciyarta yake a kwance. Ko shakka babu ta shiga tsoron zama da kishiya, kenan yanzu so ake yi a kashe ta. Allah kaɗai shi ne ya ƙwace ta. Hakim da tun ɗazun yake tsaye a kanta yana kallon ta, zama ya yi a kan gadon na asibitin sannan kuma sai ya riƙo hannunta, abin da ya tilasta mata waigowa ta kalle shi. Lumshe idanuwa ta yi tare da baiwa ƙwallon idonta daman gangarowa daga idanuwanta. Hannu ya kai ya share mata sannan ya ce, "Tun jiya ban dawo ba, ki yi haƙuri." Kukan ne ya so kubce mata, "Ya Hakim, ka yarda da ni, wallahi ban aikata ba. Ban aikata laifin da ake zargina da shi ba. Na rantse maka sharri ne aka ƙulla min. Ta yaya zan cutar da jininka? So ake yi a raba ni da kai, so ake yi na kafa wa bayana mummunan tarihi. Ina zan kai wannan abin kunyar, da wane ido zan kalli mutane? Don Allah ko da za su kashe ni a yau ka ce ka yarda da ni, ba zan aikata wannan mummunan aikin ba." Shafar sumar kanta ya yi a barbaje ya gyaggyara mata ya ce, "Ko da duka duniya za ta taru ta ba da shaidar abin da aka faɗa cewar ke kin aikata, wallahi ba zan yarda ba. Nihali, na san halinki fiye da yadda na san halin kaina. Na san ba za ki taɓa aikata abin da ake zargin ki da shi ba. Ko cikin cinnaka ba kya so ki kashe bare ɗan mutum. Kwaɗayin mulki da ake alaƙanta ki da shi ba zai sa na yarda ko 'yar arziki ce Nihal a cikinsa kika tashi. Meye ne yanzu zai girgiza ki? Na tabbatar wannan sharrin mai komawa ne a kan mai shi, don tun kan a kai ko'ina Kalisa ta gaya wa kotu da dubban mutanen su da suka halarci kotun cewar ita ta aikata har abin da ba ma mu sani ba. Cewar tana aikata zina da wani bokanta kuma yaron ma da aka kashe na bokan ne. Jiya har abin da ba shi ya kai mu kotun ba sai da Kalisa ta faɗa. Dalilin aurena da ita ma bata raga ba. A jiyan har dare baki farfaɗo ba shi yasa na tafi da safe kuma na koma kotu, inda aka yanke mata hukuncin kisa, amma mahaifinta ya kafe akan lallai sai ya ɗaukaka ƙara har da karɓar belinta. Amma Abi ya ce a watsar da wannan maganar, ta je ita da Allah, aure kuma tuni na aika mata sakinta har uku don bana buƙatar gyara. Hudi tana ta kuka akan baki da lafiya. Sororo tai tana kallonsa sannan daga bisani a hankali ta furta kalmar Alhamdulillah. Bayan wata 3, abubuwa da dama sun faru a cikin lokacin, ciki har da ƙin yarda da sakin da Hakim ya yi wa Kalisa sai da ya fita musu a sojansa sak. Kalisa da shirinta ta je gurin bokanta na Abuja akan ya taimaka ya yi duk abin da zai yi aurenta ya dawo kanta ita da Hakim. A nan take sai da ta nemi ko boka Tubura na sati ɗaya, inda ya tabbatar mata Idan ya sake ta ta yi idda zai yi aikin Hakim, ya maida ta gidanta. A nan ta buƙaci ya aure ta, ya ce sam ba zai aure ta ba, sai dai ya haɗa ta da wani bokan. Nan da nan ta amince, haka ya nemo boka ita bata ma san shi ba, aka ɗaura aurenta da wannan bokan. Nan take bokan nan ya nemi tarawa da ita, nan fa tana ganin bokan hankalinta ya tashi, ba wani ba ne face bokan garinsu, ba ta da labarin sun san juna dama bayan ya kashe mata yaro sai ya tafi gurin bokan shegantakarta ya basa labarin Kalisa, shi kuma da ya gano ɗansa ne ta bayar aka kashe ya yi alƙawarin tabbas sai ya ɗauki fansa a kanta. Shi ne fa aka shirya mata wannan ƙullalliyar, dama kuma sun san za ta nemi ɗaya daga cikinsu. Kalisa ta ƙi yarda ƙememe ta ga rashin mutunci don kuwa nan suka shaƙa mata wani turare suka tasa ta a gaba suna ta amfani da ita gaba da baya sama da awa 6 sai da ta galabaita, farjinta tamkar zai faɗo ƙasa saboda yanda ya kumbura. Malam da suka saba sheƙe ayarsu yana kallon ta ya ce, kin kashe min yaro kin zaci za ki ci bilis, shi ma kin kashe masa ɗan saurayin da muke taƙamar zai gaje mu, kin zaci za ki ci bilis, to gaba ɗaya mun yi maganin ki, ba ke taƙamar kin bokaye ba, to wallahi ko jaɓa sai ta fi ki farin jini a cikin al'umma. Kar ki ƙara zuwa inda muke sakarya, kuma daga yanzu daga rana irin wannan babu wani miji da zai kuma kusantar ki. Idan kika buɗe ƙafarki wari kawai zai ta fita. Mahaifinki ma na yi aiki a kan shi, na yi wata aiki da ita. Ko da za ki kawo duk mutanen duniya idan sun zo nan sai dai suka fita ba dai gida ba. Ke ma yanzu kina fita idan kin waigo sai dai ki ga fili ba dai gida ba. Kuka ta saka ta shiga magiya kamar za ta yi sujjada amma ba su saurare ta ba. Bokan garinsu ya ce, ba shi ba ne abin tashin hankali yarinya, ba za ki gano kin yi kuskure ba har sai sanda sha'awa ta addabe ki kuma ɗa namiji kawai zai iya kawar miki amma da kuɗinki ba mai iya kusantar ki. Na saka miki yawan sha'awa Kalisa, sai ki je ki yi da wannan kawai. Ta sha kuka daga ƙarshe suka haɗa mata da duka suka kore ta. Yanda ya kafe ta da ido sai abin ma ya bata dariya. Sadauki kallon na meye? Ba komai, yau na tashi ina jin jikina wani mummunan abu zai faru da ni marar daɗi. Ina tsoro idan ba rasa ki zan yi ba. Na rasa dalilin faɗuwar gaban da nake fama da shi haka kurum. Na san za ki kwantar min da hankalina, na tabbatar ba za ki bar ni a haka ba sai kin nema min addu'a shi ya sa na zo. Murmushi ta yi dan ɗan cikinta sam ba za ka gane akwai shi ba sai ka ƙura ido sosai. Shafar sumar kansa ta yi, Sadauki ko ba mai iya kaucewa ƙaddararsa amma a irin waɗannan lokuta ka yawaita furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi kaɗai ne abin da zai kwantar maka da zuciya. Ina maka fatan ƙaddara ta zama mafi alkhairi a cikin duk wata ƙaddara da ka taɓa fuskanta a rayuwa. Janyo ta yayi a jikinsa yana furta kalmar da ta gaya masa, dama a zaune yake tana tsaye wannan ya bashi damar ɗaura kunnensa a saman cikinta. Baby kuwa kamar ya sani ya soma wutsul-wutsul yana motsi. Dariya yayi, oh wannan uban ya iya rigima, kin ji harbi wai? Lokacin neman abincinsa ne ya yi, yunwa yake ji. Kafin ya ba ta amsa ihu suka jiyo. Hudi tana ƙoƙarin kashe gas bayan kammala girkawa Nihal moi-moi da tace tana so, amma sai ya ƙi ya ɗauke dukar da fuskanta ta yi tana leƙen ƙasan tukunyar, tana son sanin dalilin gas ɗin na ƙin mutuwa, amma sai gani ta tamkar wutar tana bin hannunta. Hannun ta bi da kallo har zuwa sanda ya kai izuwa hannun rigarta. Nan take wutar ta kama illahirin jikinta. Wannan shi ne ihun da ya gayyace su zuwa kicin ɗin Nihal inda dama a nan take mata girki. Hankalin isarsu kicin ɗin gaba ɗaya Hudi ta rikice bata san me take yi ba. Wannan ya sanya gaba ɗaya ta afka a jikin Nihal inda suka yi tarayya wurin ƙonewar. Ihunsu a tare ya kira mutanen gidan gaba ɗaya suka rankaya a nan. Baba Soyayya ita ce ta ɗebo zanin jikinta ta jiƙa shi da ruwa ta rufa wa Nihal da ba ko'ina jikinta ya kama ba. Inda Hudi ma aka shiga watsa mata ruwa da ƙyar aka kashe wutar da na jikin Nihal dama kaya ne ya taɓa Amma bai jiƙe fatarta ba sosai ba sai inda ba kaya. Hudi kuwa hasbunallah, gaba ɗaya ta daina motsi. Hakim da ya yi mutuwar tsaye matsawa ya kusa da ita ya cicciɓe ta, amma me suturar da ta ƙone a jikinta ta haɗe da fatarta sai sulɓewa take yi. Miƙewa tsaye yana ja da baya a hankali sai da ya isa ƙarshen ginin kicin ɗin sai kawai ya zube a wurin sume. Dole ambulance aka kira ta wuce da su asibiti. Gaba ɗaya Nihal ɗin ma a birkice take. A nan aka mata dressing, amma Hudi kallon farko ga mai hankali ya san ko da ta rayu ba za ta mori rayuwar ba. Hatta fuskanta a wani gefen ta ƙone. Bata ma taɓuwa don saɓulewa take yi, haka aka yi mata dressing. Hakim bai farfaɗo ba har sai washe gari inda ya tarar gaba ɗaya Nihal ƙunan kaɗan ne. Amma Hudi hatta gashin kanta ya ƙone. Tunda abin ya faru bata yi magana ba har sai bayan sati 2 ana mata kallon ta ji sauƙi, ba a fita da ita waje ba sannan ta soma magana. Hakim duk ya je ya ganta sai ya ji tana ta kuka tamkar wata ya je yana ta kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Yau ma haka ne da ya je hannunta da ke a ƙwaƙƙone ya kalla kamar yadda ya saba surutunsa haka ya ce, "Hudi, wannan shi ne abin da ya yi min nauyi a ƙirji da wannan mummunar ƙaddarar ta same ki. Wannan shi ne abin da nake gaya wa Nihal take cewa in yi addu'a, tabbas Allah mabuwayi shi ne sarkin sarakuna. Shi ne kaɗai ya isa ya mayar da mai lafiya mara lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Kalli yadda ilahirin jikinki ya sauya. Ko me za ki zama a rayuwa Hudi, zan zauna da ke don ina son ki har yanzu a raina. Ke mai kirki ce kuma insha Allahu za ki tashi, kin ji?" Da ƙyar ta iya ɗaga kai ta ce, "Hakim, ba zan rayu ba ni na sani. Gangar jiki da ruhi suna kusanto ni sosai kusa da kushiyata. Idan da abin da na aikata a gare ka, ka yafe min. Ka yafe min, ka gaya wa iyayena da abokan hulɗa su gafarce ni. Ka taimaka ka nema min lafiya kowa da kowa, yafiyan kowa da kowa. Ni wannan ita ce ƙaddarata, kuma tabbas gamona da kai alkhairi ne ya Hakim. Dalilin ka na daina shirka na tuba, ka ci gaba da min addu'a Allah ya gafarta min." Kuka ya kubce masa, "Haba Hudaisa, wannan wace irin magana ce, ga shi nan an samu an ci gaba kina magana. Da ikon Allah za ki warke. Insha Allahu za mu warke, za mu rayu cikin so da ƙaunar juna. Ki daina faɗin wannan baƙar magana kin ji?" Wani wahalallen numfashi ta yi sannan ta ce, "Ku yafe min." Sai kuma ta soma shaƙewa, daga nan sai mutuwa. Yana kuka yana kalmatu shahada har Allah ya bata ikon amsawa, daga nan ta amsa kiran Allah. Kuka kam an sashi, tunda Nihal bata ɗaura alhakin komai a kanta ba tunda ta tilasta a kan sai ta mata alale. Bayan wasu watanni, Nihal sai jijjiga Little Hudi take amma banda kuka babu abin da take yi. Yarinya duk rarrashin da za a mata gaba ɗaya kamar tunzura ta ake yi. Ta yi kuka banza kamar me. Hakim ne da kanshi ya karɓe ta ya soma rarrashinta. Da ƙyar ta yi bacci. Kallon Nihal ya yi cikin tausayi sannan ya ce, "Sannu Nihal, Hudaisa tana yawan baki wahala. A ce yarinya sai dai ya tsala ta ta ihu." Dafa kai ta yi sannan ta ce, "Ni yau gaba ɗaya da tunanin Kalisa nake ɗawainiya. Anya ya Hakim ɗan adam ba zai yi wa kansa faɗa ya ji tsoron Allah ba?" Murmushi ya yi sannan, "Ki manta da wannan. Ai ta ga sakayya. Ni gaba ɗaya tausayin da take bani bai fi warin da take ba. Tun abin yana ɓoyuwa har ya bayyana. Gaba ɗaya yanzu namiji idan namiji ne ko ƙaninta ne ko yayanta ke ko ubanta warinta amai yake sa shi. Wannan shi ne ƙaiƙayi koma kan masheƙiya." Dafa kanta ta yi, da na ganta sai na yi ƙwalla. Gaba ɗaya tamkar ba Kalisa ba, 'yar ƙwalisa, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Cakulkuli ya soma yi mata yana faɗin, "Rabu da ni da wannan zancen mummunan gamon." Hannunsa ta soma riƙewa, "Ka daina amman ka bar ni." Gaba ɗaya bai saurare ta ba. Haka ya ringa yi mata sai da ya ga tana shirin shiɗewa sannan ya dakata. Nan da nan suka afka shafin ma'aurata, suna shirin kashe bos. Hudi ta cancare uwar ƙara.
Nan da nan gaba ɗaya suka kalli juna, suka kwashe da dariya. Hakim ya ce, "Wai ni kam yaushe za ki yaye ta ne? Yarinyar nan tsakani da Allah ba ta ƙaunar mu kusanci juna. Ki yaye ta mu tattara mu kai wa Ummi ita." Dariya suka kuma yi tare, sannan ta soma ba ta nono. Sai da ta kwantar da ita, sannan suka tsunduma cikin neman lada. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen littafinmu mai suna Gamo. Zunuban da muka yi Allah ka yafe mana, abin da muka yi kuma na alkhairi Allah ya ba mu lada a kansa. Sai kuma ku saurare mu a wani littafin na gaba. Na gode.